Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Rayuwar Yau. Shirin Rayuwar Yau shiri ne da kan tattauna akan batutuwa da suka shafi al'umma kuma suke ci musu tuwo a ƙwarya domin nemo musu mafita a mahangar addini da kuma zamani. Kamar kullum, suna na Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni akwai malamin nan naku, wato Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, ya yau?
Mun gode Allah.
Ya ƙoƙari da fama da mu?
Alhamdulillah, malama.
To, Allah ya ƙara taimakawa.
Amin Allah.
A wannan makon, malam, mun ɗauko wani maudu'i wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci kamar dai sauran maudu'ai da muka ɗauko. Maudu'in ba wani ba ne ba illa da yawa zaka ga ba mu isa a yanzu, a yau, rayuwar yau, mu ɗauke kanmu daga rayuwar zamantakewa ta auratayya ba. Domin mafi akasarin matsalolin da aka fi samu a irin society namu, musamman na Hausawa, yana ɗaya daga cikin wannan matsala ta zamantakewa, musamman tsakanin miji da mata. Malam, kai namiji ne, kuma daidai gwargwado an san maza, ɗabi'unsu da yadda suke, daidai gwargwado kuma an karanci mata.
Sosai.
Shin malam, wai yaya ya kamata mace ta mu'amalanci mijinta domin samun tsira da kuma samun kwanciyar hankali a zamantakewa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'wati wa istana bi sunnati ila yawmiddin, wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Hafsu ta yi bayani akan ma'ashara zaujiya, zamantakewa tsakanin mata da miji.
Haka.
Sai dai abin da zan so Malama Hafsu ta ƙara haska mun a ciki shine ma'ana ya ake so mace ta kasance a gidan mijinta, ko kuma ya za ta yi mu'amala da mijinta.
Ka san malam, su mata kullum maza suna kuka da mata, mata suna kuka da maza, musamman a yanayin zamantakewa.
Kamar ɓangaren me kenan?
Ɓangaren mu'amala. Yadda ya kamata mace ta mu'amalanci miji a matsayinsa na miji.
Ai.
Na san abin babba ne, jami'a ce guda. To amma malam, a taƙaice za a taƙaice mana. Shin menene ɗabi'un da maza misali suka fi so ga mace ta kasance? Ya ya kamata ta mu'amalance su? Misali, wani irin girma ya kamata ta ba wa miji? Yaya za ta zauna da shi misali ta yadda za ta ji daɗin zaman da shi ba tare da koda yaushe ana samun cece kuce a tsakaninsu ba?
Namiji kamar yaro ne.
To.
Duk yanda kika yi ɗabi'ance shi, haka zai tashi.
To malam.
Namiji uba ne, musamman in ya zamto na ƙwarai, yayin da kika rasa uba sai ya zama miki bango. Namiji yaya ne, musamman in ya zamto na ƙwarai, yayin da baki da kowa sai ya zama miki bango. Namiji abokin shawara ne. Idan ya zama na ƙwarai, yayin da za a iya baki gurguwar shawara ba zai baki ba. Namiji ginshiƙi ne, tushe ne, wata gada ce a rayuwarki wacce za ki iya taka ta ko ki hauta ki je siraɗi, ki tsallake siraɗi, ki je tudun mun tsira. Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maza sun zamto mabambanta ta fuskar halaye.
Haka.
Abin da yake burge ni ni Nura ba shi yake burge wani ba. Abin da yake burge Ahmad ba shi yake burge ni ba. Abin da yake burge MD ba shi yake burge ni ba. Duk ɓangarorin gabaki ɗaya kowanne mutum da irin yanda Allah ya yi shi. To amma abin da bincike ya tabbatar na ma'ashara zaujiya, galiban yawanci namiji yana tashi da ɗabi'a da halaye da irin abin da matarsa ta saba masa da shi. Idan za ki iya tunawa, Malama Hafsa, mun yi bayanin wata baiwa Allah wacce mijinta yake zaginta. Za ki iya tunawa?
Haka. Ƙwarai da gaske.
Wacce ta dinga, kin ga da ya zagi iyayenta sai ta alakanta laifin da kanta. Shi ya yi laifin. Amma ƙarshe ai kin ga sai da ce ke nima kaza ɗina. Wato da a ce lokacin da ya zage ta ta rama. Ke za ki amsa wannan, me kike ganin zai iya faruwa?
Ba za ta yi kyau ba.
Ɗaya kenan. Da a ce da ya zage ta ta yi gunguni, me kike ganin zai faru? Da a ce da ya zage ta ya je ta gaya babanta, kuma babanta mutum ne mai zafin zuciya mara haƙuri, me zai faru? Wato shi.
Shi namiji kamar kwai ne zaka ɗauko ka ɗora a hannunka. In ka ga dama zaka iya dirgirgire da shi ya bare. In ka ga dama zaka damƙe abin ka zuwa lokacin da aka soya shi ko ka dafa shi.
Ta yaya?
Wato maza guda huɗu ne. Akwai namiji mai rashin damuwa da mace, da rashin damuwa da duk al'amarin mace. Akwai namiji mai zagi, cin mutunci. Akwai namiji mai riƙo, mai tara mace, duk abin da ta masa yana tarawa. Akwai namiji tit for tat, tana yi zai gaya mata kuma an gyara. Idan Allah ya baki miji kina zama aure da shi, farko ki roƙi Allah kansa.
Ai an ce ba kwa so a haɗa ku da Allah.
Ai dan ba ma so ba shi yake nuna ba za a yi ba. Ai akwai abubuwa da yawa, Malama Hafsa, dan adam baya son shi, amma dole in ya kama kuma yayi za a yi shi.
Akwai wanda aka ban labari, malam, ban katse ka ba. Shi wai duk sanda matar shi ta tashi cikin dare tana sallah tana sujjada, to hankalinsa ya tashi. Shi kawai haɗa shi take yi da Allah.
Wallahi Malama Hafsa, ba wai shi kaɗai ba. In na ga matata tana yawan sallolin daren nan, ni razan da nake shiga ba wai ina tunanin ina zalunta ta ba. Kan a hana ni tafiya gidan masana.
Kuma malam.
Kin gane?
Allah ya sa ranki ya daɗe kina ji, a ci gaba da wannan addu'o'in.
Kuma muna irin namu. Wato dole mace sai ta kai ƙarar mijinta, kukanta zuwa ga Allah. Ba wai an ce ƙara ba wai ana nufin yana zalunta ta ba. Ya Allah, ka haɗa ni da wani. Allah, kai ne mafi sani dangane da halaye da ɗabi'u na dukkanin nasa. Ya Allah, ina roƙon ka ka bani tasarrafinsa. Ka sa mai ƙaunata da soyayyata da jin tausayina. Duk yayin da, Malama Hafsa, mutum yake ƙaunaki, yake son ki, yake tausayin ki, to kin gama da shi. Komai zai zama kamar raƙumi da akala. Yanda duk kike so haka zaki.
Haka zaki.
Sannan a cikin addu'o'inta za ta roƙi Allah, Allah ya sa masa haƙuri da dangana da rashin fushi da fauza yayin da wani saɓani ya faru tsakaninsu. Sannan ita ma za ta roƙi Allah, Allah ya ba ta dangana da haƙuri da juriya da tunani da hangen nesa lokacin da saɓani shiga tsakaninsu. Wannan shine matakin ta na farko. Saboda kafin ki tafi duk matakai na biyu da na uku. Wannan matakin farkon idan Allah ya lamunce miki, to abin da ya zama mai wahala sai ya zama mai sauƙi. Malama Hafsa, kina kallon mutane da yawa, zaki ga wani zaki ga bashi da kirki a gurin aiki, bashi da kirki a gidansu, bashi da kirki tsakaninsu da 'yan uwansa. Amma sai ki ga matarsa ta mai da shi kamar hula.
Sosai.
Lokacin da take so ta sa, wallahi wani lokacin ba asiri ba ne ba. Ba asiri ba tsafi ba wani, kawai tsabagi ta karanta halayensa ne kuma yana son ta, kuma Allah ya ba ta ikon, Allah ya ba ta ragamar tasarrufinsa. Da haka sai yanda take so ta yi shi. Ba taɓa yin wani namiji da yake da tsaurin kai da kafiya irin Fir'auna.
Haka.
Amma kalli da Asiya ta yi shi. Yanda duk take so haka take juya shi. Shi ba musulmi ba ne ba, ita musulma ce. Shi ba mutumin kirki, ita mutumin kirki ce. Haka kuma Allah ya haɗa zaman.
Aka kuma zauna aka rayu.
Kuma aka zauna aka rayu. Ƙarshe kowa aka raba gida, wancan yayi gidansa, wancan ma yayi gidansa. Malama Hafsa, idan mace ta wannan addu'a, na biyu mace take karanta namiji da tambayoyin waɗansu mutane, amma tambayi impliedly menene abubuwan da suka burge shi a ɓoye, abubuwan da ya fi so.
A ɓoye.
Ɗalibai na da nake a makarantata, na gaya miki ina da makaranta private, duk suna yawan magana Malam Nura yana da faɗa. Amma wani lokaci sai wata ɗaliba take faɗa wani abu, take cewa amma in ke kula za ki ga duk faɗan da Malam Nura zai akan gaskiya ne. Haka kawai Malam Nura sai ta ce kuma za ki ga Malam Nura yana tausayi. Faɗan da nake faɗa wani lokacin ma ne dismissing ɗin yarinya. Da a ce sun gane ni a duniya ma ba abin da bana son ga mace tana kuka. Duk laifin da mace ta fara kuka, to zuciyarta ta kare. Da yaran sun gano wannan sirrin ma da sun gama ma da ni.
Shikenan.
Su wannan shine abin da ake buƙatar mace take ganewa. Me ya lagon mijinta.
Mijinta.
Akwai namijin da in zaki kwana kina kuka ko a jikinsa. Amma akwai namijin da kun tirza, ita mace so ake ta zama flexible. In aka tirza kawai ta fashe da kuka.
Ta saki.
Eh, in ta fashe da kuka, duk zuciyar mutum ko zuciyarsa ta dutse ce, in ta za kukan nan. To abin da yake ji yanzu kamar ya fi karfinta. Kamar ya yi rinjaye a kanta. Kamar ba ta da yadda za ta yi. To a cikin hukunci da zai mata 100, Na ko da zalunta ta zai, sai ya ɗauki kaso 10 ya bar 90. Saboda ai ɗan adam yana yi ma yana rigima da kai, ya kulla maka kaidi yayin da yake jin ka ja ya ja.
Ka isa kai ma.
A in kin kula, za ki ga ɗanka idan ya yi fushi da kai baya maka magana. Hukuncin da kake masa ba hukunci kake masa ba irin sauran hukuncin mutanen da suke nuna maka ƙiyayya.
Haka ne.
Idan wani mutum ya yi attempting na kashe ka, ya ce misali yana so zai kashe ka, ya ce yana so zai kashe ka, abin da kake ƙoƙari addu'o'i, miyagun addu'o'i a kansa, security report a kansa, lura da kai kawo ɗinsa. Amma ɗanka lokacin da yake kin yi ma magana ko wani abu, ai ba ɗaukansa kake a matsayin abokin gaba wanda zai kashe ka ba.
Ko kaɗan.
Wani lokacin mace za ka yi ƙyale shi, yarinta ce take damunsa, wata rana zai gane muhimmancin iyaye.
Sosai.
Wani lokacin zai ce ƙyale shi, abinci a daina bai abinci a gida, da kansa zai rasa. Me yasa kake iya sassauta masa hukunci da ba za ka iya zara kan sakalin ka kashe shi ba?
Bai kai ba.
Bai kai ba. To haka lagon namiji yake. Yayin da duk kuka tirza, abin da yake haifar da matsala a cikin ma'ashara zaujiya, kafiya, musu, jayayya, tirjiya, waɗannan abubuwan suna haifar da rigima. Wani lokacin namiji, akwai namijin da baya kai, yawanci duk maza ma ba su san musu. Shi namiji kamar basarake yake. Wani lokacin, Malama Hafsa, muna yin musu da rigima da iyalanmu, amma wallahi musu su ne suke da gaskiya.
Amma saboda dai a nuna an isa.
Wayar ka za ta ɗauka ta kama ka kana chat da budurwa. Ta gani, duk kowa ta gani, amma ka fitittike, abokiyar aiki na ce, ba dama ki gana ce. To in na ce ina son ki shikenan, so sai wannan dan na ce ina ƙaunar ki, ina son ki, ba za ka iya ƙaunar mutum ba. Annabi ma ya ce yana son mutane.
Ba zai saki ba.
Ina ne wanda wata ya ce to shikenan ma ba wani kaza kaza. Ya san rashin gaskiya yi.
Amma deep inside ya san ya bai yayi ba daidai ba.
Ya san yayi ba daidai ba. Amma zai tsaya ya hau kujerar naki. Wani lokacin za ku turza da mace, ita ce da gaskiya kamar wani abu da ta gaya maka, wani kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Amma namiji zai, wani baka yin sallah akan lokaci. To arne ne ni, an ƙi yi sallah. Ki ce, amma ya san wallahi gaskiya take gaya masa.
To.
Lokacin da manzo Allah ke ga Abu Talib wata kalma, ai namiji ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Yace wallahi duk da yawan ka, duk da yawan su ba su ka gare ka ba. Yake Abu Talib yake ga manzo Allah, duk da ƙarfin su ba za su iya kai gare ka ba. Yake cewa annabi kenan, ka kiraye ni, na tabbata abin da kai min nasiha ce. Kin gane ku kalma? Da ya ce wallahi lam yusru ilayka bi jam'ihin hatta uwasida fi turabi dafina fasdi bi amrika ma alayka ghadabati wa bi shirki zaka wa kaza. Kawai ya ce duk da yawan su ba za su iya kaya gare ka ba, duk da ƙarfin su ba za su iya ci maka ba. Ka kiraye ni, na tabbata abin da kai min nasiha ce, domin dama sunan ka Aminu. Ka yaɗa mu wani addini, ka tallata min shi, ka bujiro min da shi, addinin da ya fi wani addini da ɗan adam ya sani a ban ƙasa kyau da tsafta. Ba dan zargi ba, ba dan ka a ce na shiga addinin yara ba, na ne maka da a cikin abin da ka zo da shi. Wannan ita ce ɗabi'a ta namiji.
Sarauta.
Ya yadda abin da aka ga masa gaskiya ne.
Amma ba zai ɗauka ba.
Ai damun ya ce na yadda abin da kake min nasiha ce, domin dama sunan ka Aminu. Mutum da ka yadda, me yasa baka yadda ba ka mai ba? To ya ka ce to haka dan adam ne. To mace ta gane akwai namijin da akan abinci za a yi rigima da shi, akwai namijin da akan unguwa za a yi rigima da shi, akwai namijin da akan kayan amfanin gida za a yi rigima da shi, akwai namijin da fifita soyayyar wani, akwai namijin da wallahi Malama Hafsa, kin ga ma iyaye, uwa ita ta haifi yarta, amma ta nuna ta fi son babata a kansa, shikenan shi ya zama abokin rigimarsa. Maza haka suke wallahi.
Kishi da yarsa.
Eh, kishi, a kishi da mahaifiyarta. Idan yanzu misali in za ta magana ta ce mommy na.
Don me?
Eh, in ya ce ke to wai ki kuma gidan mommy na ki je ki zauna mana.
Maza ƴan uwanmu.
So yake ta nuna shine tauraron da ya fi kowane tauraro a cikin tauraron da suke haskawa.
Haka.
Akwai kalmomin da ake yin su a cikin kalmar soyayya waɗanda a ma'ashara zaujiya, yanzu mutumin da yake cewa wallahi ya wace in ban ganki ba na ci abinci, ai ƙarya yake.
Haka ne.
Sai da ya cika cikinsa da abinci. To amma Laraba suna ci alkalam bil kalam. Yanzu misali wannan halaye ne nake faɗa. Yanzu misali kamar ni, abin da nake jini a duniya ba na son rashin gaskiya. Misali kamar gas, na siyo gas yana yin wata guda, sai ya ƙare a kwana 15. Zan so in nan tambaye ki na ce, Hafsa, ya aka gas na ya ƙare? Ki ce wallahi kaga haka kawai na dinga yin motor pipe snacks da abubuwa da waye, wallahi dai laifi na ne.
Ce da Allah ki daina haka. Ko kuma to Allah, amma mace ta ce wallahi kawai ni ma haka ga na gaishe ya kare.
Shikenan. To ina shan gas ne? Ko misali ta ce to ina shan gas ne ko?
Fusata mutum sai ga ya za a yi gas ɗin da yake wata guda kullum ana rayuwa a gidan nan, amma yau a ce kwana 15 ya kare, kuma a zo ake denying ɗin wai ba a san mai aka yi kare ba.
A gurguje, malam.
Abin da ya kamata a ma'ashara zaujiya, abin da duk mata za su ɗauka, gaskiya, su duk hadis, riƙon amana, yi wa juna uzuri, yi wa juna addu'a, tunatar da juna, yafiya da afuwa tsakaninku. Wannan shine dalilin da zai sa ma'ashara zaujiya ta ɗaure duk ɓangarorin gaba ɗaya.
Dukansu.
Duk ɓangaren da suka rasa wannan, gaskiya, riƙon amana, rashin yafiya, rashin afuwa, rashin kau da kai, aka rasa waɗannan abubuwa a cikin auratayya, to aure ya lalace.
Shikenan. A taƙaice ina fahimce ka,
A taƙaice kawai abin da ya kamata duk matar da ta aure namiji ta fahimci waye shi, shi ma ya fahimci wace ce ita.
Sai a zauna lafiya.
Yayin da ka fahimci matarka, ka gama. Yanzu ni Nura, abin da Allah ya jarrabu matata da shi shine zurfin ciki. Irin ku ne, Malama Hafsa, zurfin ciki. In abu yana damun ta ko a gidansu sai ta ki faɗa. Wani lokaci sai na zo ina bambami, in ce haka zaki zauna da wannan damuwa sai ta haifa miki da matsala. To idan ba ni ba ne ba, in wani ne ta zai ta je ta mutu mana, ita ta sani. Kin gane? Tunda na riga na fahimci wannan ita ce jarrabawa da Allah mata ita, ba ta da yawan ta faɗa abu yana da mata ko a gidansu ko waye. Wani lokacin sai na haɗa ta da Allah, ce dan Allah mai faru? Sai ta ce mahaifiyarta kaza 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 kaza.
Allah sarki.
In ce haba, mahaifiyarki ai mahaifiyarta ce. To wannan fahimtar shine zai sa ta ji sanyi a ranta ta kaunace ka, shine zai sa ka ji sanyi a ranta ka kaunace, saboda lokacin da ta sa damuwa a ranta, wani abu yana damun mahaifiyarta, sai na zo na ce in kin kashe kanki aikin banza, wata ma zan auro, bai dame ni ba. To abin da za ta fara ji a ranta kenan, ni bai ɗauke ni a matsayin ɗan adam ba, ya ɗauke ni a matsayin biyan buƙata.
Wato malam, Da ka faɗi wannan, zan iya yi wa masu kallon mu albishir da su biyo mu a wani makon, domin ka san dole ne mu yi abin da ake cewa balance masu kallo, tunda mun taɓa maza, mu ma fa akwai abin da yake dawo mu. Kun san ni ina son ku wallahi, dole ne in ringa A'a malam, ina dai ina so komai a yi balance ne.
Kina kare su kuma.
Insha Allah a wani makon idan kun biyo mu za mu tattauna akan waɗannan abubuwan da suke damun mata su ma. Amma dai a taƙaice gashi nan malam ya gaya mana, duk lokacin da zaki aure ko kike tare da wani, addu'a ita ce abu na farko da zaki akan mutum. Bayan kin yi addu'a, sannan ki tsaya ki karanci da wa kike zaune.
Wannan shine.
Sannan ki sa a ranki namiji sarki ne a duk inda yake.
Kai.
A duk inda yake, ba duk kankantar safa, kar ki ganki katuwa. Duk inda namiji yake, kar ki ganshi shi kuma dan kaɗan, sun ma fi faɗin rai. A yi haƙuri masu kallon mu, domin duk ƙaramin mutum kun san akwai son girma, malam.
Kwarai da gaske.
Suna da son girma.
Malama Hafsa, wallahi bayanan nan naki da kike, wallahi a madadin mutum ya jawo shi, ni daɗin sa nake ji.
To saboda gyara kayanka ne ai malam, wanda baya taɓa zama sauke muraba.
Gyara kayanka ne ba zai zama sauke ba. Kuma abin da ke faɗa gaskiya ne, kuma haka ne.
To dan Allah ƴan uwanmu, in kuna so ku samu salama, ku samu farin ciki a gidajenku, ku ya kamata ku tsaya ku gyara, ki karanci wane ne mijinki. Duk inda kyautatawa yake, yadda kike so ke ma a kyautata miki, ke ma ki ƙoƙari ki kyautata masa. Ba dan lokaci ya ƙure ba da na ba ku wani labari, to amma ku biyo mu wani makon idan Allah ya kai mu, wataƙila za ku ji shi a cikin shirin namu masu zuwa. A yanzu malam, lokaci ne da za mu leƙa zauren mu na me ke faruwa domin ganin me ke faruwa a wannan mako.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin fannin namu na me ke faruwa. Fannin namu a wannan mako ya tsallaka jihar Rivers ne, inda muka yi duba kan batun dakatar da gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Siminalayi Fubara tsawon watanni 6. Ga mai bibiyar kafafen yaɗa labarai, tun da fari an fahimci babbar matsala da ke faruwa tsakanin gwamnatin jihar ta Rivers da ministan Abuja Nyesom Wike. Sai dai a ranar Talata 18 ga watan da muke ciki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da dakatar da gwamnatin jihar ta Rivers. Da yake jawabi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana rashin jin daɗinsa game da abin da ke faruwa a jihar ta Rivers tsakanin Siminalayi Fubara da Nyesom Wike, inda ya ce ina cikin damuwa matuƙa game da rikicin siyasa da ke faruwa a jihar Rivers. Kamar yadda da dama daga cikin ku kuka lura. Ina bin diddigin wannan rikici tare da fatan kamo bakin zaren domin masu ruwa da tsaki su magance matsalar cikin lumana. Sai dai duk wannan fata nawa ya ƙare, babu wata takamaimai mafita da aka samu a rikicin.
A dalilin tsamin alaƙar ne shugaban ƙasa ya ɗauki matakin yin amfani da sashe na 305 na kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda ya bashi ƙarfin iko na saka dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers, tare da saka Admiral Ibas mai ritaya a matsayin mai riƙon ƙwaryar gwamnatin ta Rivers. Duk kuwa da cewa majalisar dokoki ta ƙasa a wannan lokaci bata kai ga sahalewar wannan mataki nasa ba. Wannan ta sa ake ƙarfafa zaton cewa lallai fadar shugaban ƙasa ta saye 'yan majalisa, kuma ba su da zaɓi, dole su amince da wannan mataki da aka ɗauka. Sai dai batun ya bar baya da ƙura sakamakon yadda jam'iyyar adawa ta PDP ƙarƙashin jagorancin Alhaji Atiku Abubakar suka yi Allah wadai da tsarin na shugaba Tinubu. Tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama a ciki da wajen ƙasar nan suka fara tofa albarkacin bakin su game da batun. Bari mu je ga masu ji da ganin mu, ya kuka kalli batun na shugaba Tinubu?
Da ya ɗauka hankali na wannan makon shine batun dakatar da gwamnan Rivers da shugaban ƙasa da kuma majalisa. To wannan abun fa ana nuna 'yan baya ne fa cewa ga fa yanda ake yi, amma babu yanda za a ce ka gwamna shekara 8 ka gama, ka kawo wani da yanzu ya ƙi ma biyayya, ka ce kai dole yanda kake so haka za a yi. To kaga wannan ai ba ƙaramar mai da ƙasar baya ike ba. Kuma ita kanta demokradiyyar da ake ta fatan cewa yau an shekara wajen 20 da wani abun soja bai zo ya kifar da gwamnati ba. To kaga ita kanta demokradiyya za ga babu wani ci gaba, babu wani improvement take samu, kawai dai abu ne ake yin sa kamar mulkin soja ne a bayan fage. Wannan shine.
A gaskiya abin da ya fi ɗaukar hankali na a makon nan, yanayin da ibadanmu yana ta sauri. Yanzu har mun ɗauko 10 ta ɗokin sallah, mun yi ta marmari, mun yi ta wuya, har mun shigo ta ɗokin sallah, kuma daga ita sai sallah, shikenan har ibadar ya wuce. Shine abin da ya fi ɗaukar hankali na. Sai kuma bayan sallah, yanzu saura juma'a ɗaya, juma'a ɗaya rage mana a Ramadan. Gaskiya abin ya ɗauki hankali na.
Abin da ya fi ɗaukan hankali na a makon nan shine irin abin da ya faru a jihar Rivers, wanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar in sakamakon ƙin bin umarnin kotu da gwamnan jihar ya yi, wanda alal haƙiƙanin gaskiya wannan abin ya ɗauki hankalina sosai da sosai, saboda ya kamata a ce gwamnonin ƙasar nan, ko kuma in ce shugabannin ƙasar nan, ya kamata a ce suna bin doka da oda na kotu. A ce kotu ta yi doka, wayanda ku ne shugabanni. Idan aka ce yau talaka shi ne doka za ta yi aiki a kansa, amma shugaba doka ba za ta yi aiki a kansa ba, to ai ƙasar sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To alal hakikanin gaskiya wannan shine babban abin da ya fi ɗaukan hankali na a wannan makon. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wassalamu alaikum.
Kuma kuna da damar turo mana saƙon da ya fi ɗaukar hankalinku a shafinmu na sada zumunta kan lambar waya kamar haka: 08085199917. Da haka muka kawo ƙarshen fannin namu a wannan mako. Sai ku tara a mako mai zuwa domin jin ko me ya fi ɗaukar hankalin al'umma. Da haka nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Ɗan Uwa Rano TV.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga zauren Me Ke Faruwa. A yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa zauren mu na zumuntar mu a yau, zauren da malam ko da yaushe yake ba ku wuta a cikin sa. Ni kuma ina kare ku, ina taimakawa.
Nake wasu ruwa ne.
A'a malam.
Nake wasu mafita.
To malam yana ba ku mafita da ya gyara mini. Amma malam, a wancan makon mun ɗauko wasu batutuwa da suka yamutsa hazo.
Akwai abin ma da ya ɗaga mu hankali gaskiya, saboda wannan ya sani ina sallah ma tunanin wannan abun nake.
Ya salam. To daga cikin malam batutuwan da muka ba wa masu kallon mu, muka ci musu alƙawarin kuma su biyo mu a wannan makon, akwai wani batu da take cewa ku bani shawara. An yi aure na da week kenan, ma'ana da sati ɗaya.
Sati ɗaya.
Maman mijina Mun je gaishe ta, take faɗa mun za a zo a ɗauki kayan lefe na. Abin ya bani mamaki sosai. Ashe wai a shagon antin shi aka karɓo kayan. With agreement za a mayar mata bayan biki. Mijina ya san da maganar. Kuna gani in faɗa wa mamata ko kawai in ba su a zauna lafiya? Kuma saboda ganin sun yi lefe mai kyau, iyayena har gara suka yi min. Buhu 5 na shinkafa, taliya katan 5, makaroni katan 5, na Indomi katan 5. Ina tunanin in faɗa wa mamana su ma su zo su kwashe abunsu, saboda wallahi ƙarfin hali suka yi. Yin garar har rance babana ya yi. Wato saboda ƙarfin halin yin garar suka yi, har babanta sai da ya rance. Ta kasa daina kuka. Malam, ka ji fa.
Gaskiya Malama Hafsa, wannan abin dole sai ya kai zuwa ga iyaye. Ban cika son idan abu ya faru ba ake sanar da iyaye. To amma gaskiya wannan sai an sanar da iyaye. Saboda akwai yaudara da cin amana a ciki. Wato abin da muka faɗa tun a farkon shirin, sidiku hadis. Gaskiyar zance.
Haka ne.
Ya mata sutura. An kalli a matsayin ya mata sutura. Masoya sun so ta, makiya sun ƙi ta. Sannan wannan sutura da ya mata ya sa iyayen sun kalli irin hoɓɓasa da ƙoƙarin da ya suka yi, kowanne tudu da gangare suka bi, su ma suka yi don su kyautata masa.
Haka ne.
Kamar abin da Allah subhanahu wataala ya ce, duk wanda man sana'a ilaikum ma'rufin fakafi'u. Wani abin da ya na alkhairi sai suka yi ƙoƙarin su ma su saka ta masa.
Kyautata masa.
Tun da ya zo da yaudara da ƙarya. Magana ta gaskiya, sai iyaye sun shiga ciki. Wato inda matsalar take guda ɗaya shine, idan ta ƙyale shi, ta iya gidan shi ma na ƙarya ne. Ta iya ba shi ma da sana'a, ƙarya yake. Ta iya sutura ta shi ma ta ƙarya ce. Saboda idan maciji ya sare ka, in ka ga tsumma ma sai ka tsorata.
Sosai kuwa.
Sannan Annabi ya ce la yaldagul mu'min fi hujr wahidin marratayn. Ba a saran mumini a rami ɗaya sau biyu. Idan lefe kaɗai a nan aka yi ƙarya, ya zan iya tabbatarwa da cewa yana da sana'a? Ya zan iya tabbatarwa da cewa gidan nashi ne? Kar ya
Shikenan, zargi ma ya shiga dai. Da rashin amana.
Zargi ya shiga, Kar ya zamto ya mai da ni kamar wata wato kalmar, Malama Hafsa, wani lokacin ba ta iya faɗuwa da Hausa. Irin mijina ya mai da ni wata ababbiyan bukatarsa, ba mace wacce za a yi rayuwa aure da ita ba. Abin da yasa na faɗa haka, ya mai da ni ababbiyan bukatarsa ba wacce za a yi aure da ni ba. Duk waɗannan abubuwan da yake ƙoƙarin kyautata min da kyautata iyayena da farin ciki, duk babu su.
Haka ne.
Yanzu me matsayin abin da ni kuma iyayena suka yi? Duk abin da yanzu shi da ya yi wannan ɗabi'ar, idan iyayena suka zo bayan an kawo gara washe gari, suka zo suka ce za su ɗeba buhunan shinkafa da taliya da makaroni, suka ce sun aro suka yi, ya zai ji a ransa? Duk abin da in kai wa ɗan adam kake tunanin ba zai ji zafi ba, ka kwatanta a kanka. Mayaudari ne.
Gaskiya ne.
Maƙaryaci ne. Maciyin amana ne, azzalimi ne, munafiki ne, maha'inci ne.
Kuma abin takaicin, mahaifiyarsa da ƴan uwansa fa sun sani, malam.
Wannan mutane ne ƙananan mutane, ba su da kirki, ba su da dattako, ba su da mutunci.
Babu.
Saboda a matsayinki na uwa da kika goyi bayan ɗanki ya wannan rashin gaskiya, idan aka yi aiki zaki ji daɗi?
Gaskiya.
Idan yau kika aure da ɗanki, ba za ki ji. Malama Hafsa, ka'idar mutane, duk mutumin da yake da ƙoƙarin cin zarafin mutane, yake da ƙoƙarin ha'intar mutane, yake da ƙoƙarin yaudarar mutane, shi in aka masa ba jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ki kula da wani abu guda ɗaya, ko masu lalata 'ya'yan mutane, za ki ga har wani security ke 'ya'yansu makaranta, a je a tsaya sai an fito a ɗauki. Duk wannan kuma aikin banza ne.
Shi bane, ƙwarai da gaske.
One chance, one opportunity, golden opportunity. Ai asali tarbiyyar ta Allah ce.
Of course. Haka yake.
Idan Allah ya ga dama, mutum zai iya lalata 'ya'yan mutane, 'ya'yan ma ya hana su zuwa makaranta, ya ɗauko musu mace ko ta zo ta karantar da su a cikin gida.
Ƙwarai kuwa.
Tun Allah ya ga dama, ƙanin babu sai yake neman su.
Sosai.
Ƙanin babu su ko ƙaninsa bai isa ya ce ƙanin babu su ba ko ƙaninsa ba zai shigo gidan ba.
Al'amarin Allah. Ba zai yi ba.
To su ɗin sai Allah ya jarrabe su. Idan Allah ya ga dama, za a rama wa 'ya'yan duk ya gama zagaye-zagayen, kanin su kai ya shigo kanin, sai Allah ya jarrabe yarinyar da rashin lafiya, ya kai ta asibiti.
Abin ba
Zai fita ya batta, likitan da zai duba ta shi zai lalata yarinya.
Ba wani tsimi, ba dabara.
Ai rayuwar ɗan adam a hannun Allah take, ba a hannun ɗan adam take ba.
Haka yake.
Kuma ba zai yi ka cuci mutum ba ka yaudare shi wai ka kaddara Allah zai iya.
Allah da kansa ya faɗa. Ya hana mu yin ƙarya. Ya hana mu biyo son zuciya, ya ce wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah.
Sosai.
Ya hana mu ha'inci da yaudara. Ya labarta a cikin littafinsa baya son maha'inta, ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin.
Yanzu malam, me ya kamata ta yi?
Kawai ta kira iyayenta ta gaya musu gaskiya. Malama Hafsa, kin san tunda muka fara program, mun yi program ya fi guda 10. Amma ban taɓa ba da dama cewa mace ta kirawo iyayenta ta shigar da su harkar aure ba. Amma wannan abu akwai cin mutunci a ciki.
Gaskiya.
Saboda da a ci babu iyayensa, babu yan uwansa, shi kaɗai wannan abun. To da sai in ce ta masa uzuri saboda yana son ta ne, ya rasa yadda zai dinga faranta mata.
Haka ne.
Da tukunya. Amma tun da aka yi haɗin gwiwa da iyayensa da yan uwansa, to wannan wulakanci ne da cin mutunci.
Da ƴan uwansa. Gaskiya ne.
Da haka ba wani abu da za a yi na ɗaga kafa. Duk mutumin da zai ci mutuncinka tare da iyayensa da ƴan uwansa, kuma ita babarsa ta zama to dattijuwa. Yanzu in babansa yana nan da shi aka wani abin, to ya zama tsohon bukari.
Dattijan kawai kenan.
Ya zama tsohon bukari, saboda abin da yake ji in an wa yarsa ba zai ji daɗi ba, za a yi wani. Kira iyayenta ta gaya, kuma wannan shinkafa a buɗe su, ɗauke su shigar da su bedroom ɗinki. Idan suna sto, ki kulle mu kullun, ki ajiye, ki ce ki nemi kullun ki bata ya bata, ki fara ganin yaya tafiya za ta zama.
Haka.
Sai abin da ya faru tafiya ta yiwu, sannan za a yi wannan.
Da fatan kin ji shawarwarin da malam ya baki kuma zaki amfani da su.
Bai kyauta ba.
Yan uwa, dan Allah mu kiyaye, komai za mu yi mu riƙe gaskiya da amana. Idan ruwanka bai isa alwala ba, malam, aka ce sai ka yi taimama. Dole ne kai sai ka auri wadda tafi ƙarfinka? Dole ne sai ka yi ƙarya? Idan kana ganin abin da Allah ya hore maka inda za ka je ba su gamsu da shi ba, ka je ka nemo daidai da kai mana. Malam, babu, ina tunanin babu inda aka ce sai ka auri wanda ba daidai da kai ba.
Hafsa. Malam Hafsa, Wallahi mutane ba su san mace ba. Ni haka sai in ta ganin mutane suna da jahilci a kan mace.
Allah ya rufa asiri.
Allah yanzu kika ku idan kina son mutum, zaki iya masa komai a duniya, Malama Hafsa, haka mace take. Yanzu duk wanda kike kaunarsa, Malama Hafsa, komai na rayuwa, in Allah ya miki arziki, har gidan da zai zauna zaki iya ɗauka ki bashi. To me abin ƙarya a ciki?
Allah ya rufa asiri. Da Allah ƴan uwanmu ku kiyaye. Dan Allah, duk namijin da zai je neman aure, ka je inda ka san za a mutunta ka, a daraja ka da iya abin da kake da shi. Kowa da daidai da shi. Ɗage da son nuna iyawa da son nuna kai ka kai, ruwanka bai isa wanka ba, ka ce iya na alwala ne, ka ce sai ka yi wanka. Ba daidai ba ne ba.
Rigima ce.
Ka bari idan Allah ya wadata ka sai kai abin da kake so. Kowa da daidai shi, malam. Ka je ka nemi daidai da kai, amma ƙarya, yaudara, yanzu wannan matar ba za ta taɓa ganin mutuncinka ba.
Har abada.
Ya kamata dan Allah ƴan uwa mu kiyaye. Malam, a wancan makon mun ƙara ɗauko wani a gurguje, inda take cewa akwai wani saurayinta da ta taɓa yi suna soyayya, tana tura masa nude videos ɗinta, ita ma yana turo nashi. Kwatsam sai ta ga invitation card ɗin auren shi, ita kuma ta ɗauki alƙawarin sai ta raba su. Sai ta sa aka yi mata hacking WhatsApp ɗinsa. Bayan an yi wannan hacking ɗin, sai ta ringa yin videos da abubuwa marasa daɗi tana turawa, har matarsa ta gani. Wannan abin ya ta haifar musu da tashin hankali. Malam, ta ringa bin sa, ba ta ƙyale shi ba a haka, sai da ta ringa bin malamai da bokaye, ta hana shi sakat a gidansa, ta hana shi haihuwa, malam. Duk wani abu da za a yi ta hana shi, ta hana shi jin daɗin duniya. To a yanzu kuma abin sai yake damunta. Ma'ana wa'yancan abubuwan da ta yi masa, saboda wasu asiran ma da ta yi masa an ce ba za su iya karyewa ba.
So, na farko dai ta yi kuskure. Kuskuren da ta yi guda ɗaya shine daman rayuwar sun gina ta akan ƙarya. Daman ai haka ake. Allah subhanahu wataala, al-akhilla ba'dhum li ba'dhin aduwwun lil muttaqin.
Haka yake.
Duk abota ko ƙawance ko zumunta ko soyayya da aka gina ta ba akan Allah ba, to dama haka ya kamata ta zama. Haka ya kamata ta zama ba. Ba wai a'a, haka ya kamata ta zama dama. Da ya gama ganin tsirecin ki, kika gama ganin nashi, tunda an yi try by bata, sai ki ga Allah, ki ce Allah, na yi kuskure saboda soyayya ta ɗauke ni, amma ya ji ya auri wata mace, ya Allah, na roƙe ka fito min da mijin da bai san wannan matsalar ta ba, wanda zai riƙe da amana. Sai Allah ya baki wanda za ku zauna. Daman wannan ma da kun zauna Ai da kun zauna ma daman zargi ne zai shiga tsakaninku da rikici.
Tunda ta yi tuba. Ba ku yarda da juna.
Allah ne ma yake son ki yi miki haka. Abu na biyu, zuwan ki gidan boka da karɓar abin, kin fita daga musulunci, kin rushe da abin da kike daga musulunci. Abu na uku kuma, hakkin sa yanzu yana nan yana miki. Da hakkin ku daidai da daidai yake, kowa ya zalunci kowa. In kuka yafe wa juna shikenan, kun yi balance. To amma yanzu shi yake binki bashi. Sannan in kika cire shi kansa, matarsa da kika cutar da ita da kunci da damuwa da kika sa mata, ya zaki da hakkinta?
Na farko, ki istighfari. Na biyu, ki je ki roƙi yafiyar ta, ki gaya mata gaskiya. Na uku, in kina ganin cewa gaya mata gaskiya din zai haifar da matsala, to ba sai kin gaya mata gaskiya ba, kawai ki ce wannan abin da kika ƙarya ne, ta yafe miki. Na huɗu, ki bar duk yanda zaki ki warware waɗannan abubuwan da kika yi. Wannan shine zai sa ki samu sa'ada a gurin Allah. Amma mutukar biki wannan ba, haɗuwarki da Allah ba ta zama mai kyau ba.
Akwai damuwa. To Allah ya sa tana tare da mu kuma ta ji wannan shawarwari da malam ya bata. ‘Yan uwa, ku sani cewar ke a matsayin ki na mace, babu wani dalili da zai sa ki ringa turawa namiji wai tsiraicinki.
Kai.
Duk namijin da yake son ki, burinsa kullum ya zai ya aure ki, ya kawo ya kai ki gidansa domin ya mallake ki, ya mallaki duk abin da kika mallaka. Duk wanda zai ambaci irin waɗannan abubuwan ki tura masa wai da sunan wayewa ko da sunan soyayya, wallahi ki guje shi, ba mutumin arziki ba ne. Kuma ko da kun yi auren, wata rana sai kin dawo kina nadama, domin zargi zai shiga tsakaninku. Duk lokacin da kika kasance tare da wani ko kuma kika gan shi tare da wata, za ki ringa zargin sa. Za ki ringa tunanin irin wannan abin da kika yi ke da shi kafin ku yi aure, ko da kun yi aure, irin shi yake zuwa yayi da ita. Kin ga kin haifarwa da kanki matsala da karan kanki. Ya kamata mu kiyaye, mu ji tsoron Allah a dukkanin cikin al'amuranmu. Shi an ce wai tsoron Allah maganin wayyo Allah. In kin bi Allah, Allah zai kare ki. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam, mun ɗauko batu kuma gashi lokaci yana ta hararan mu, ana ta ɗaga mana hannu. Abinda za mu rufe da shi shine batutuwan da za mu tattauna da su a wani makon idan Allah ya kai mu. Wannan take cewa ni budurwa ce. Ina da saurayi wanda yana so na da aure, amma ina tsoron mamana saboda ta kasance ita mai son kuɗi ce.
Ai.
Tana son abin duniya. To akwai abubuwa da yawa da suka faru a cikin labarin, malam. Masu kallon mu, ku biyo mu wani makon don jin me ya faru.
Sai wani mako.
A nan kuma ita ma wannan take cewa mijina azzalumi ne, baya son ci gabana.
Ya kamata ta yi?
Ai malam, wato wasu batutuwa ita ma ta kawo na zaluntar ta da yayi.
Qala inna ma ashku huzni ila Allah.
Wataƙila a wani mako insha Allahu za mu tattauna akan abubuwan idan Allah ya kai mu.
Insha Insha Allah.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako na rayuwar yau. A madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da malam da ya kasance tare da mu, malam, ai sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ga jikina yayi la'asar yau ba dariya, wallahi wannan abun ne na daga mu hankali, ban ji daɗin sa ba.
To Allah ya rufa asiri. Tare da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Suna na Hafsat Sani Muhammad, kamar kullum nake cewa mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya amince. Ma'assalam.